Ya zan kyautata musu bayan mutuwarsu? Na ce abu biyar za ka yi. Na farko, kullum ka dinga nema musu gafara aƙalla sau biyar. Rabbirhamhuma kama rabbayani sagira, rabbana ghfir li wa liwalidayya wal mu'minina yawma yaqumul hisab. Kai tai musu addu'a kullum aƙalla sau biyar. Kaji ɗaya? Ice eh. Nace na biyu, kai musu sadaka jariya. Ka je inda ake buƙatar masallaci in kana da kuɗi, ko makaranta, ko asibiti, ko rijiya, ka je ka siya, ka ce na ba da wannan iyaye na su dinga samun lada. Na uku, ka bincika idan akwai mai bin su bashi, ka biya musu. Ka sanar duk wanda yake bin babana bashi, sawa'un bashin nan na kuɗi ne, babana ya ci masa kuɗi, ko kuma bashin nan na cin zali ne, babana ya ci zalinsa, ko kuma bashin nan na wata rigima ce da suka yi da babana, ko baban na ne bai da gaskiya, ya zo ni ga ɗansa, in marinsa babana yi, ya zo ga kumatuna ya rama, ina son in ɗauke wa babana wannan nauyin, ko kuma in roƙe shi yafe masa. Idan babana ya ci masa kuɗi, ya zo in biya wa, zan biya wa babana ko nawa ne, ya zo da shaida yana bin babana kuɗi, zan biya masa. Idan ko ta rigima da suka yi da babana, ko babana ne bai da gaskiya, a zo a sake duba shari'ar, idan an tabbata wani gaskiya a mayar da haƙƙinsa. To in kai wannan, to babanka ka taimake shi, duk da ya mutu ka ɓata masa, amma ka gyara abu da yawa a bayansa. Sannan abu na huɗu, da ‘yan uwansa da ‘yan uwanta, da danginta da danginsa, mahaifinka da mahaifiyarka, da masoyansu da ƙawayensu, ka zama kana zumunta da su. Yadda in ka je ka ga abokin babanka ka gaishe shi, in akwai abin alheri kai masa, me zai ce? Allah ya ji kanwa ne. In ka je ka ziyarci dangin babanka, za su ce Allah sarki wance, Allah ya ji kanta, ga ɗanta ma ya zo ya gaishe mu. In ka je dangin babanka, za su ce Allah sarki wane da ya rasu, ga ɗansa ma ya zo ya gaishe mu. Kaga kana jawo masa abin alheri a bayansa, amma ka cuci wancan ya ce babanka da babansa da babansa da babansa da babansa da babansa, ya ɗauko ta ashariya mai maiko ya dankara musu. Kaga ka jawo babanka, maimako a dinga cewa Allah masa Allah ya ji kansa, ka jawo ana tsine masa, ana la'antarsa a bayansa. To ka zama dan mara albarka. Sannan in ka san inda kabarinsa yake, lokaci ba lokaci ka dinga kai wa kabar, ka dinga kai masa ziyara, kana masa addu'a. Annabi ya ce na hana ku ziyartar makabarta, amma ku je, za ta tuna muku lahira. To sai ka je kai masa sallama, kai masa addu'a. Waɗannan abubuwan guda biyar, duk wanda ya san ya bi iyayensa suna da rai, to ya bi su da waɗannan abubuwan bayan sun rasu. Wanda ya san ya saba wa iyayensa suna da rai, to i gyara waɗannan saɓan da ya musu da waɗannan abubuwan guda biyar. Wanda baya zumunta, saboda kayi kuɗi ko kayi mulki ko kayi sarauta, ƴan uwanka na ƙauye ka zubar da su, dangin uwa da dangin uba, to ka gyara zumuntan nan, domin wanda baya zumunta ba zai shiga aljanna ba.